Abin da na yarda da shi shine, idan ni na fahimci abu aka yi min bayani, ba lalle ke in na yi ki fahimta ba. Wannan shine yasa ake samun jam'iyyu da yawa. Akwai NDC, akwai ADC, akwai PDP, akwai APC. Policies ɗinsu da manifestonsu shi zai determine. Ba lalle dukkan manifeston Tinubu wani wadda bai ra'ayin sai ce zai zaɓe shi ba. An bana ɗaya daga cikin mutanen da zan ce dole abin da ni nake so ko ni na ga yayi min dole sai ka yi. Ka duba abin da nake faɗi, ka fahimci abu, ka yi wa abu adalci. Kada ka zagi gwamnati a jahilci, ka fahimci gwamnati tukun sai ka zage ta. Da ni ma ina cikin jahilan da ban fahimci gwamnatin ba.
Da kai ne a matsayin Ali Nuhu, wace irin gyara za ka fara yi musamman a masana'antar Kannywood? Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka soki 'yan uwanka musamman a masana'antar Kannywood. Yanzu kuma ka ce ka fahimci abin da ake ciki. Yanzu mu ni ka fahimtar da ni. Daga jihar Borno ka zo. Sannan jihar Borno yana ɗaya daga cikin garurrukan da suka zama very affected, musamman when it comes to insecurity.
Gaskiya ne.
Wani irin gudunmawa a matsayinka na filmmaker ka kawo? Kwanakin baya na ga ka fara wani series inda aka ga fiskokin tsofaffin jarumai. Mutane suka yi ta surutu on social media, an dawo da tsofaffin jarumai, a'a ba su zauna gidajen mazajensu ba, ai duk sun dawo. Me yasa ka zaɓa ka yi aiki da tsofaffi bayan ga sababbin jini? An ce ka samu matsala da jarumarka wacce kuke fitowa a amaryar TikTok. Menene gaskiyar magana? Ka yi tsokaci a kan shugabancin da aka ba wa MD Ali Nuhu.
Na'am.
A matsayinka na babba, a matsayinka na darakta, a matsayinka na ɗaya daga cikin yanzu daraktoci na ƙungiyar Rarara. Me kai za ka yi don ka ga cewa wannan masana'antar ka yi abin da ya fi wanda shi yake tunani ya yi ko kuma ya yi?
Yanzu kaman ku celebrity, wani a cikin TikTok ko a cikin wannan Facebook haka, izo i kafa hotonka haka kawai, baka yi masa komai ba, ya zage ka tatas, ya kake ji a cikin ranka?